Ɗa namiji da ‘ya mace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah kai ne Allah, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin kowa da komai. Ya Allah, ina roƙonka da ka baiwa Binta ɗiya mace ba don ba na son ɗa namijin ba, sai don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin gidana. Allah ka amsa min haka albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ɗa namiji da ‘ya mace duka baiwar Rabbu ce. Ɗa namiji ‘ya mace wanda ka samu kai godiya. In Allah ya so sai ya baki ɗa namijin da zai saki kuka. In ya so sai ya baki ɗiya mace sanadin ta ni'ima ta sauka. Barwa Allah zaɓi Uwar gida.
Alhaji. Tunanin me kake haka?
Ba komai.
Mu zauna ɗaya mai magana. Mu je.
Ina jinki.
Alhaji, me yake damunka?
Na ce miki ba komai.
To shikenan. In kai baka da damuwa, ni ina da ita. Ni fa ko gaba ɗaya matsala ta ɗaya ce zuwa biyu. Ba wai na hana ka aure ba ne. Abin da nake tunani shine kar ka je ka yi amarya ta zo ta riga na haihuwa, saboda gaskiya idan ta riga na haihuwan ɗa namiji a cikin gidan nan, wallahi Allah zaman lafiya ya riga ya ƙare.
Haba Aisha. Haba Aisha. Ya kike fito da irin wannan maganganu kamar na marasa tawakkali haka? Da ɗa namiji da ƴa mace ina ce duk Allah ne ya yi su, duk kyautar Allah ne. Mu dai mu zaɓi mu roki Allah ya ba mu mafi alkhairi mana.
A'a, ba ɗaya ba ne, da bambanci. Ƴa mace nan tana zuwa, idan na haifi ƴa mace a cikin gidan nan tana girma ɗakin mijinta za ta fi ɗakin aurenta. Ɗa namiji ku ka gani shine magajin gidan nan.
Hello my dear. Na ce har yanzu biki zo da ruwan zafin ba, ga Binta da jaririnta har yanzu ba su yi wanka ba.
Lallai kam. Ni kake jira ma in kawo muku ruwan zafi su wanka? To wallahi tallahi har in dai ni zan kawo ruwa sai dai su riɓe ita da wallahi ba zan kawo ba.
Aisha, wace irin magana kike faɗa ne haka?
Oke, tambaya na kake wai me yake faruwa? Ai ka fi kowa sanin me yake faruwa. Ka fi kowa sani.
Lafiya dai.
A ba komai, Dr. Aisha ce take tahowa asibiti sai mota ta samu matsala. To shi nake ga ya kamata in je in karɓo ruwan zafin don kar a ɓata lokaci ko?
Sarki. Dama na san sai dai haka. Ba ka da na san sai ta riga kowa zuwa nan wajen.
Eh, gaskiya gaskiya da ta zo. Bari in je sai in dawo.
A dawo lafiya.
Ki kwanta ki huta.
Dawo lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aisha. Aisha, wannan ɗabi'a da kika ɗauko ba halinki ba ne. Ta ya za a ce abokiyar zaman ki ta haihu, tun da ta haihu kika juya mata ba gaba ɗaya kin kasa zuwa ki taimake ta? Me faru, me ta miki?
Kaga, ka san fa ni doctor ce, duk wannan abubuwan babu abin da ban sani akai ba. Duk wani ɗan adam da ka sani, ai guda biyu ake haifansa da shi. Ana haifansa da namiji sannan kuma ana haifansa da mace. Tunda dama ita kake so ta samu namiji, ai gashi ka bata namiji.
To Aisha, saboda Allah, ni a wannan menene laifina? Menene na a cikin wannan?
Kana tambaya na menene naka? Tunda ita kake so ta haifi namiji, ai ta haifi namiji a cikin gidanka, ni kuma mace kake so in haifa, ni kuma na haifi mace. Ko?
Ya billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kwa nake neman tsari da kai, Allah ya mun tsari da sharrin ka saboda kai munafiki ne.
Aisha, yanzu ki kalli tsabar ido na, ki kalli cikin ƙwayar ido ki kiran da suna munafiki.
Na kira ka da sunan da ya fi dacewa da kai. Wannan sunan shine daidai da kai.
Karki rusa aikinki na baya.
Ke gaba ɗaya kin zauna sai wani kwalliya kike. Kin ga kika fito sai ka ce wata amarya. Ko da Allah ne sirrin ne.
Ai kai ne sirrin. To hankali na a kwance, ba da buƙatar komai. Ina ƙarƙashin kulawanka, ka ga ban da matsala.
Eh, wannan gaskiya. To me sauri kar me latti.
To shikenan.
Na ga ya kamata mu buɗe miki ƙofa.
Ya kamata.
Eh, saboda sha'ani na tsaro. Yawwa! Uwar gida a gidana.
Munafiki, azzalimi, ina za ka riƙa? Wato kun mai ni 'yar gadin gidanku ko?
Idan na miki laifi ne, ki yafe min. Wallahi ban san laifin da na miki ba. Idan kuma zamana ne a cikin gidan nan ba kya so, ki faɗa min in roƙe shi ya sauwaƙe min. Dan ke kika haɗa wannan auren, ba ni nace ina so ba.
Aisha, ki haƙuri da abin da Binta ta yi miki. ‘Yar uwarki ce kuma abokiyar zaman ki ce.
Kaga, ku fita min daga ɗaki.
Aisha, yau ko laifi ta miki a matsayinta na abokiyar zamanki, ‘yar uwarki, kuma ƙawarki ne ma fa. Bai kamata ki riƙe ta a zuciya, balantana fa babu laifin da ta yi miki.
Shi kenan na ji. Tashi ku fita.
A? Ba fita?
Cewa fa ne ku fita min daga ɗaki. Abin da fa na faɗa kenan.
Aisha. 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 Binta! Binta, Aisha! Binta! Aisha! Binta! Aisha! Aisha!
Mama, mama, mama.
Aisha! Aisha!
Mama, Mama.
Mama, mama, ki tashi, mama. Mama. Mama, ki tashi. Mama.
Kuna kuri.
Mama.
Aisha!
Mama.
Aisha!
Mama, ki tashi. Mama.
Barwa Allah zaɓi uwar gida, haka shi ne magani, ko da kin ƙi Ko da kin so yarda yake so shi za ya yi.
Babu damuwa, amma mun samu mun mata treatment. Ka san ya kasance abin ya zuba mata ne, so ba za a iya ganin lahani daga nan ba, zai iya mata lahani daga ciki. So amma an bata treatment da duk ya kamata, kuma alhamdulillah, insha Allah ina ganin ba wani problem. Yawa, sai dai ita yar Allah dai da ikonsa ta farfaɗo dai yanzu, alhamdulillah. Sai dai takan ɗan yi magagi, amma ita ma mun ba ta wasu magunguna, ba wanda insha Allah.
To amma likita, zan iya zuwa ita ma in ganta?
Ba wani damuwa, ba wani damuwa.
Na gode.
Rayuwa, rayuwa, mi dubanta, mu zamo masu yin tunani.
Assalamu alaikum. Aisha, ina son ki sa Allah a ranki, ki sa Allah a cikin zuciyarki, ki kuma yarda cewa Allah shi kaɗai ke ba da haihuwa ga wanda ya so.
To munafikin mata, munafikin Allah. Na faɗa maka daina saka Allah a cikin wannan zancen ko? Har idan kana son a zauna lafiya a cikin gidanka, sai ka samu ɗa namiji a cikin mahaifata.
Aisha, me yasa kike da irin wannan wauta ne da wannan rashin hankali? Eh? Ni nake da ikon sa miki ko kuma Allah ne yake da ikon baki ɗa namiji ko mace? Ni ba zan iya ba, wannan kaddara ce ta Ubangiji. Ni ba zan iya ba.
To shikenan naji. To ina mai tabbatar maka da cewa zaman lafiya ya ƙare a cikin gidanka har an ban haifi ɗa namiji ba wallahi.
Aisha, me yasa kike irin wannan tunanin ne? Wannan tunani irin jahilai ne fa. Eh? Wannan tunani ne irin na Yahudawa fa. Me yasa kike da irin wannan tunani ne taurin kai haka? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma lallai in kika yi haka Aisha baki kyauta ba. Ke fa kika matsa mata sai ta auri mijinki. Yanzu kuma ta auri mijinki ki kafa mata karan tsana?
Ni fa Ummu ba fa wai karan tsana na ɗaura mata ba. Kowa mutum na duniya da ra'ayinsa. Wani za ki ga namiji yake so, wani kuma za ki ga mace yake so. Kuma kowanne da kika gani akwai hanyar da ake bi ake samun sa. Amma ni dai namiji nake so, namiji nake buƙata a samun shi a cikin mahaifana.
Anya kalau kike kuwa Aisha?
Kalau nake Umma, lafiya na lau, ni dai kawai namiji nake so.
To idan na sake jin irin wannan magana daga bakinki, sai na ci miki mutunci.
Sai miyo nazari wani baya haihuwa.
Alhaji Musa, matsalar gidana tana matuƙar damuna Alhaji Musa. Na rasa yadda zan bullo mata, musamman ta gefen Aisha, a nan matsalar take.
To, ni na taɓa jin ma abin mamaki irin wannan. To ita an gaya mata cewar mutum shi ke da ikon sa a irin ɗan da yake so, walau mace ko namiji, a mahaifan iyalinsa. Ita ba ta san cewa Allah shi ke yi ba. To ba ma kai yake ita ta ma ji daɗi ta samu tana ma haihuwar har tana da zaɓi namiji take so ba mace ba. Ina ga waɗanda Allah bai ba su haihuwar ba gaba ɗaya ba, su kuma su yi yaya?
Wato Alhaji Musa, so da yawa idan Aisha tana magana akan wannan abu da kake bayani, sai ka san abin da ido na yake kallon ta da shi. Wallahi sai na mata kallon kamar ta samu taɓin hankali yanzu.
To lallai lalla kan akwai dukkanin waɗannan alamu a tattare da ita. Zancen kenan. In kuma ka san kai akwai inda za ka karkato ka samu wani miji shi kenan, sai ka abin nan saka shi kenan kuma dai yanzu.
Wai ina tawakkalinki ya tafi kiyo nazari.
Aisha, hakika na tsinci kaina a cikin yanayi mai rikitarwa. Duk faɗin duniya bani da aminiya da ta wuce ki. Amintan da ke tsakana da ke mashi sa kika jajirce cewa na auri mijinki. Amma gashi yanzu ina fuskantar matsala da ƙalubale daga gare ki. Aisha, Dan Allah dan Annabi. Idan na miki laifi ki sanar da ni. Idan kuma auren mijinki ne da ne ba kya so, dan Allah ki sanar da ni in sa shi ya sake ni. Dan ba na son in ganki a cikin damuwa. Kwanakin ba kika ce ba kya so ki gani a cikin damuwa, kin fi so ki gani a farin ciki. Haka zalika ni ma ba na son ganki a cikin damuwa, na fi so kullum in ganki a cikin farin ciki. Dan Allah ki faɗa min laifin me na miki.
Binta, kwantar da hankalinki, ni ban ga laifinki ba, kuma sannan ba da ke nake faɗa ba. Duk wannan abubuwan da kike gani tsakanina da mijina ne, don haka kamar babu ruwanki ko?
Aisha, dan Allah ina roƙon ki da ki yafe masa. Ko kuwa ki sanar da shi don ku samu ku yi sulhu.
Kar ki damu, don lokaci zan sanar da shi. Kar ki ɗaga hankalinki in dai akan wannan ne.
Ɗa namiji da ya mace duka baiwar Rabbu ce. Ɗa namiji ya mace wanda ka samu kai godiya.
Alhamdulillah. Ba komai ne ya tara ma wannan wuri ba don mu kawo ƙarshen fitina da ta taso a wannan gidan. Aisha, ina son jawo hankalinki game da ikirarin da kike yi na cewa ɗa namiji shi ke da ikon ya haifar da dukkan abin da ya ga dama. Ba haka ba ne. Allah shi ke da iko ya haifar da dukkan abin da ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama. Wannan duka yaudara ce ta Yahudawa suke wa musulmai.
Gaskiya.
Don haka nake jan hankalinki akan wannan ikirarin da kike yi. In ba haka ba, don in baki daina ba, shi zai kai ki ga hallaka. Ki yi biyayya ga mijinki, ki kuma riƙi ‘yar uwarki abokiyar zama. Don haka, game da wannan maganganu da na yi, idan akwai mai magana, to bismillah.
To shikenan, naji dukkan abin da kuka ce, amma ina son ku sani ni na san abin da ku ba ku sani ba a matsayina ta likita. Kowane mutum na duniya da ƙwansa guda biyu ake haifansa. Ana haifansa da ƙwansa namiji, ana haifansa da ƙwansa mace. A duk lokacin da namiji ya sadu da mace, idan ƙwansa namiji ya haɗu da ƙwanta namiji, namiji za a haifa. Idan ƙwanta na mace ya haɗu da ƙwansa na mace, to mace za a haifa. Kun ga kenan ina da hujja akan wa'innan abubuwan da na faɗa, ina dalili akan su ko?
Aisha, ƙarya ne wannan magana. Kamar abin da na gaya maki ne a baya, yaudara ce da Yahudawa suke maku. Don haka ki gaugawan janye wannan ikirarin. In ko ba haka ba, zai kai ki ga halaka.
Naji dukkan abin da kuka faɗa, amma kun san me nake buƙata yanzu? Abin da nake so shine ku gaya mishi ya saka min ƙwai namiji a cikin mahaifata.
Aisha, lafiyan ki kalau kuwa? Ko dai kin samu taɓin hankali ne bani da labari?
Aisha, cikin hankali take wannan magana kuwa? Subhanallah.
Ke, tashi mu tafi. Tashi!
Mai ƙyale ni wasa da kanina.
Min ƙyale ki, ki wasa da ƙaninki Khadija, ni ke gaya wa haka?
Karki rusa aikin ki na baya, hanyar ladan ki kar ta yi gargada. Ki tunani kin ji uwar gida auren ga aiki ce sanadi. Nema alkhairi Rabba zai miki, kar ki zaɓi san zuciyarki. Allah ya tsara komai yadda ya so hakan za ya yi.
Alhaji Musa, wannan al'amari yana matuƙar damuna, yana ɗaure min kai. Ka duba ka gani, duk da mun kira malam ya zo ya zauna, Aka yi wa Aisha nasiha, amma gaba ɗaya ki ɗaya ta ki ɗauka. Ba ta ma san ana yi ba.
Alhaji Muntaka, ga wata shawara.
Na.
Me zai hana ba za ka raba musu gida ba? Saboda ba don komai ba, domin gudun kada wata rana ka dawo ka tarar an aikata wata aika-aika. Saboda gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ka yi haƙuri. Ni gani ke kamar Aisha tana da taɓin hankali. Ya rara mu.
No. Assalamu alaikum. To. To. To shi ke. Ya Musa. To Allah mu je wani waje.
Kalla?
Eh.
Akwai abinci a wurin?
Dan Allah, dan Annabi Aisha, ki daina aikata
Ɗa namiji da ya mace duka baiwar Rabbu ce. Ɗa namiji.
Alhaji, ina mai roƙonka da kai haƙuri ka sauwaƙe min, domin zamana da kai babu abin da ya ƙara maka face tashin hankali da ɓacin rai. Zan tafi na barka ni da ɗana domin samun kwanciyar hankali. Za mu ƙaurace muku ko da zaman lafiya zai wanzu a gidanka.
Binta, ki daina faɗan irin waɗannan maganganun marasa daɗin ji. Binta, ba zan iya rabuwa da ke ba domin ke da ɗanki kun zamo wani sassa daga cikin ɓangaren jikina. Kun zamo hasken cikin idaniyana. Binta, na miki alƙawari zan baki dukkan wani kulawa a cikin rayuwarki. Don Allah.
Alhaji, ba zan iya ci gaba da zama a inda ake farautar rayuwata da rayuwar ɗan da na haifa ba. Ya zama wajibi ne na nema wa ɗan da na haifa da ni kaina farin ciki. Kuma hakan ba zai samu ba har sai ka sauwaƙe mu domin samun zaman lafiya wani kaina da kai kanka gaba ɗaya.
Binta, ni ba zan iya saka ki ba. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke da ɗanki ina ƙaunar ku kuma ina tare da ku.
Ɗa namiji da ya mace duka bayan rabu ne.
Baiwar Allah, taimako nake so ki mun.
Faɗi taimakonki, idan ina da hali zan yi miki.
Don Allah, don samu wuƙa.
Wuƙa? Ke ku baiwar Allah, me zaki da wuƙa?
Zan kashe kaina.
Kisa kuma? Ke ku baiwar Allah, wanne irin ɗanyen aiki ne haka? Mai zai sa ki kashe kanki da kanki? Ba kya tunanin abin da zaki tarar a lahira? Sannan wanne irin hali ɗanki zai shiga idan ya tashi ya ga kanshi a gaban kishiyarki? Ya tarbiyyarsa za ta kasance?
Ina cikin wani hali da kowa ya kamata ya tausaya min a wannan duniya. Wannan kisa da nake so na yi Shine mafita. Zan huta da tsangwama.
Yunƙurin kashe kanki ba shine mafita a gare ki ba. Don kuwa wannan jarabta ce daga Allah. Don haka ki karɓe shi a yanda ya zo miki.
Maganan ki gaskiya ne, amma gaskiya ba zan iya ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan hali da nake ciki ba. Kin ga idan na mutu kowa ya huta, ni kaina ma na huta.
Rayuwa, rayuwa, mi dubanta.
Wajibi ne a gare ka wato ka yi tsayawan tsayin daka a gidanka. Da ba don Allah ya sa ma'aikatan suna nan kusa ba, da ba a san abin da zai faru a tsakaninsu ba.
Likita, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na akan wannan shawara da ka bani. Zan yi yadda ya kamata.
Ya zama maka kuma dole ka raba gidansu, ma'ana ka raba su wurin zama wuri ɗaya, ko kuma ka nemo wata mafita da za ta fi alkhairi a gare ka. Amma barin su wuri ɗaya, to lallai akwai wata matsala babba.
Haka ne. Likita, ba damuwa, na gode. Zan zauna in yi shawara akan wannan abu da ka faɗa. Allah ya saka da alheri.
Amin sun mai.
Na gode.
To wallahi mun dai ba da cigiya kuma muna sa ran insha Allah za a ganta. Amin da sa amin.
Assalamu alaikum. To alhamdulillah. Yanzu yanzu nan ko insha Allah. Na gode, na gode sosai. Masha Allah. Alhaji, wai an ga Binta a tashan mota tana ƙoƙarin shiga mota ta bar gari. Ai sai mu je.
Sai mu je. Ka ji ka tona al'amari kuma. To ai Allah.
Binta! Binta, dan girman Allah ki rufa min asiri. Ki taimake ni dan Allah kar ki tafiya nan. Tafiya ki rufin tonan asiri ne a gare ni ba. Binta, Binta, dan Allah ki.
Ba dan komai, don Allah ki duba yaron nan kai salwantar da rayuwarsa. Ga yar wacce nan.